لله رافع الدرجات لمن انخفض لجلاله، وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أفضاله. نحمده على جزيل نعمه ونشكره على فواضل فضله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متصف لأداء واجب العبودية. نشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما، ردت عليه الفصاحة رواقها، وشدت به البلاغة رواقها. اللهم صل على هذا النبي المعظم المتمم لمكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه الذين هم الهداة بالاتفاق، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwar mu a wannan rana ta Juma'a. Mun zo domin sallar Juma'a wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ta kan bayi masu imani a dukkan sati wanda za a taru domin yin sallar Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah ya sa mana a mizani. Bayan haka, ‘yan uwa, kan yi amfani da wannan dama domin nasiha ga ‘yan uwa. Mai nasiha shi mai nasiha ya wa kansa nasiha, kuma ya wa ‘yan uwa nasiha. Da haka ita nasiha dan ana yin ta, hatta shi wanda yake yin nasiha din zai iya yiwuwa yana cikin nasiha ya faɗi nasa ne. Kaga yi wa kansa wa'azi kuma yi wa sauran mutane wa'azi. Baya nuna cewa dan kana yin nasiha wato kai ba ka aikata wani aiki na kuskure. Zai yi wa lokacin da kake nasiha kai ma ka biyo ta kan laifinka. Da haka idan ka ji ana nasiha an faɗi wani kuskure da kake yi, kar ka ɗauka shi mai nasiha wai ya san kana yin wannan laifin shi sa da kai yake kenan. Wala ba da kai yake ba, nasiha ana yin ta ne kan kowa da kowa domin a gudu tare a tsira tare. ‘Yan uwa, wannan rayuwa da muke ciki rayuwa ce wacce take da iyaka, wanda Allah ya sanya wa kowane mutum a cikin rayuwar nan yana da lokacin zuwa duniya, yana da lokacin barinta. Saboda rayuwa ce wacce ba ta da tabbas, ko ba rayuwa ce ta dindindin ba, kamar yadda wasu ke yaudaruwa, wasu suke wato suke miƙe ƙafa suna ganin cewa kamar wannan duniya waje ne wanda yake an zo an zo kenan. Ba waje ne na zama ba. Da girma da buwaya Allah ya faɗa a ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wannan ayoyi guda uku dukkan su suna tabbatar maka da cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. To tunda Ubangiji subhanahu ta'ala ya tabbatar da haka, kaga babu bashi kenan. Me ya babban al'amari a kanmu shine tanadi. Mai da Allah ya ce wata zawwadu wa inna khayra zadi at-taqwa. Allah ya ce ku yi tanadi ku yi guzuri. Amma babban guzuri shine ne shine tsoron Allah. Babban abin da za ka yi tanadi da shi, ana magana ga wanda su aikin haji. To sannan kuma babban mai tanadi shine wanda zai tafi lahira. Lalle wajibi ne ya tanadi, ya tattali domin abin da zai je ya gamu da shi gobe alkiyama. Idan mutum ya zama cewa ya tafi lahira ba tanadi, ya tafi kabari bai tanadi komai ba, wallahi ɗan uwa ya gama tafka asara, khasira duniya wal akhirah, zalika khusran al-mubin, zalika huwa khusran al-mubin. Da haka Mu tanadi ga wannan lokaci da kuma abin da yake fuskantar na ita wannan rayuwa wacce take ba ta da tabbas, wacce take za ta kare. Kowane lokaci za ka iya ji an ce mutum ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, akwai abin da shari'a ta umarci mu da shi ga wanda aka jarrabe shi, wato aka ɗauke wani nasa, kaddara mutum mahaifinsa ya rasu, ko mahaifiyarsa ta rasu, ko ɗansa ya rasu, ko wani nasa ne na kusa ya rasu. To kaga an umarce mu da ne mu je mu masa ta'aziyya. Me ta'aziyya? Mu je mu gaida shi, mu lallashe shi, mu ba shi haƙuri akan abin da musibar da ta afka mana. Domin mutuwa tana daga cikin musibu. Allah ya kira ta musiba. A ayoyi daban-daban Allah ya kira mutuwa da cewa ne musiba, Asabar musibatul maut. To wanda dan uwansa ya mutu, kaga aka ce ka je ka mata ta'aziyya. Ta'aziyya ɗin nan ba a ware cewa dole sai an ji an samu ta ƙofar gida ba. Babu wani. Ko a kasuwa kaga bari mutum kai mata ta'aziyya. Ko a makabarta din an je an kulle mamaci, ga wanda mahaifiyarta suka rasu, ga wanda mahaifinsa ya rasu, ga wanda ɗansa ya rasu, to sai kai mata ta'aziyya a nan. In kai mata ta wadata shi ke. Me ta'aziyya ya uwa? Shine lallashin wanda aka yi masa rasuwa. Ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, a yi haƙuri. Kowa wannan yana kansa, saboda haka ya yi haƙuri, kuma sannan a nemi lada wajen Allah. Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya ba ku haƙuri. Shikenan, wannan ita ce ta'aziyya. Kaga irin yadda aka maida abun a yanzu ɗan uwa ya zama kamar wani abu na biki. Cewa idan an maka rasuwa a zo a samo rumfuna a jera, a sa tabarmi a zauna, wataƙila ma har da ma kafet mai laushi. Kaga ba magana ce ta a zauna a yi alhini ba, magana ce ta a zauna a yi hira. Abinda ka daɗe baka ga mutum ko tattauna mutum ko gaba da shi gidan mutuwa ku tattauna. Ya zama wajen ya zama dandalin hira. Wani ma zai zo zai gaisuwar ta'aziyya ɗin, wala har ya zo tashi wani ba bai san ya zo ba. Hankalinsa yana kan wani abu na duniya da hira. Saboda haka abin da aka ce a zo a yi, a ba su haƙuri, sannan wanda ya mutu nan a nema mai gafarar Allah. Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Kuma Annabi alaihi salam ya ba da umarni ga sahabbai, ya ce su yi abinci su tura gidan Ja'far. Akwai hadisi akan wannan. Annabi alaihi salam ya ce isna'u li ali Ja'farin ta'aman. Ya ce ku yi abinci ku aika gidan Ja'far. Fa innahu ja'ahum ma yashghaluhum. Aw kama qala alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce domin abin da zai shigaltar da su ya zo musu. Ma'ana Ja'far ɗin da ya rasu. Da Ja'far ya rasu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi abinci a yi mai a tura musu. Kaga kenan ba ta aka yi a zo a zauna a cinye musu abinci ba. Ta aka yi abinci a tura musu. To ina kuma ga wanda shi kuma za a ce yana bi makabarta makabarta, wai yana so wai ya ga wanda babban mutum da ya rasu. Saboda haka da ya ga motoci an jere, ya ce to wannan wataƙila wani babban Alhaji ne ya rasu. Saboda haka zai bi su ta inda ake zaman makoki, ya samu inda zai ci abinci ran nan. Zai ci abinci yau, zai ci gobe, zai ci jibi. Kwana 3 a jere ba shi da wahalar abinci saboda wani babban mutum ya mutu. Saboda haka shi murna ma yake wani babban mutum ya mutu. Akwai mutumin da aka ce ma shi da yaƙin sama da gishiri ke yawo a jihu. Na me? Na ƙarawa a gidan abinci da ci a gidan mutuwa. Kaga ya saba hadisin Annabi alaihi salam. Annabi ta yi ai abinci a kai musu. Isna'u li ali Ja'far ta'am. Ku yi abinci ga iyalin gidan Ja'far. Fa innahum ja'ahum ma yashghilu ko ma yashghaluhum. Abin da zai shagaltar da su ya same su. Sai ku yi abinci ku aika musu. Sai wani ya ce a'a, shi jira yake yana bi makabarta makabarta. Duk inda ya ga an kawo wata gawa mai gwaɗi sai ya bi su. Can je zai ya tare yana cin abinci. Shi sa malamai da yawa suka haramta wannan zaman da ta'aziyya da ake. Sun haramta shi. Me dalilin haramta shi? Saboda abin da ke bayuwa a wajen ta'aziyya ba ta'aziyyar ake ba, wani abu ake daban. Kuma idan aka ce idan an zo wajen ta'aziyya, kai da ka zo ta'aziyya kai ta karance karance, a karanta kulhuwan lahu kafa uku ko kulhuwan lahu 11, Alam nashraha, laqad ja'akum. To yanzu duk wannan da ka karanto kake umartar mutane su yi, idan an sa ka a gaban ce ka ɗauko tun daga Ashimawi ko kuma dawo kasa kasa da qawaidi, shi ne ƙaramin littafi da muke fara da shi a karatunmu na wato na soro. Idan mutum zai fara karatun soro yana fara da qawaidi. A cikin qawaidi ina ka gano a karanta qul huwallahu 11 ga wanda ya mutu in ka zo ka ta'aziyya? Ina ka samu wannan karatun? Babu wannan karatun. A qawaidi babu, a ahlari babu, a Ashmawi babu, a Izziya babu, a risala babu, a askari babu, ka tafi har mudawwana ba za babu karatu. Babu da aka ce mutum ka zo za ka yi masa ta'aziyya, kai ta umartar mutane su karanta kaza, su karanta kaza, su karanta kaza, babu karatu. Ta aka kai musu ta'aziyya, ka rarrashe su, ka ce su yi haƙuri. Haka Annabi alaihi salam da ya je lokacin da Abu Salma yana kwance yana sharafa zai mutu, idonsa ya kakkafe, tunda ido yana kafewa mutum zai mutu. Saboda haka da ya je ya ga alamar cewa mutuwa zai yi, Annabi ya ce innal basara, ya ce lalle shi ido, ko kuma innal ruha, lalle shi rai, idan aka zare shi tabi'ahul basar, ido sai ya bi shi. Lokacin da aka zare ran mutum aka tafi da shi zuwa ga wato zuwa sama, to sai ido sai ya kafe, sai ya bi wannan abin da kallo, sai ya bi wannan ran da kallo. Ƴan uwan Ja'far da iyalinsa suna ta sai suka kama kuka da ihu, suka kama hayaniya, suna ɗaga murya, suna ƙara cewa ashe Abu Salma ɗin nan ashe fa ya mutu. Saboda haka wannan sai ta sanya sai Annabi ya sa kanar da su, ku shiru, ku shiru, ku saurara, ku saurara, a shiru. Annabi alaihi salam yake cewa ku yi haƙuri. Ya ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ɗauka darajarsa, Allah ya nawwara kabarinsa. Wannan ita ce abin da ake da aka ta'aziyya ba ta zo da wani usulubi guda ɗaya ba. Ya danganta da irin da kuke faɗa a al'adar. Allah ya ci kansa, Allah ya masa rahama, ya isa. Allah ya yalwata kabarinsa, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya yi masa kurakuransa, Allah ya ba ku haƙuri, shi ma ya yi. Duk usulubi da ka zo da shi ta ta'aziyya ce da za ka haƙurƙurtar da mutum, ka ba shi haƙuri, ya halatta. Saboda haka yadda muke aikata wannan, yan uwa, akwai gyara a cikin sa wallahi. Mutane su je su zauna a ɗauko rumfuna a jere, a zauna ana ta zantuka, ana ta hira, bayan kuma ita mutuwar nan wa'azi ce, so ake mu'azanci da ita. Cewa mutuwa, Annabi alaihi salam yake cewa na bar muku wa'azi guda biyu, da mai magana da mara magana. Mai magana shine Alqur'ani, gashi yana karantar da mu, yana shiryar da mu. Mara magana ita ce mutuwa, ba ta magana, sai dai ta zo kawai baka ta faji'a take zuwa kawai shi ke. To saboda haka ita ma wa'azi ce. Amma ya aka yi an yi mutuwa, mutane sun ji a makabarta suna zantuttukan duniya? Ya aka yi an yi mutuwa, mutane suna kabari har suna tafawa da juna, suna dariya? Ina wa'azin da yake a nan wajen? Annabi alaihi salam in ya zo makabarta ya samu ana binne kabari, yakan yi wa'azi a makabarta, ya ja hankalin mutane, ya nuna musu cewa yadda kuma kun binne wannan kowa za a zo a binne shi a wannan wajen. Saboda haka ku ji tsoron Allah, gane cewa duniya ba matabbata bace ba. Kar ka ɗauka za ka dawwama, kai da ka kawo ɗan uwanka wata ran kai za a kawo. Wannan tabbas ne, ba shakka, babu kokonto a cikin wannan. Annabi alaihi salam yana yin wato wa'azi a makabarta, ya ja hankalin mutane. Kaga ba magana hira, ba magana zance, ba magana dariya, ba magana tafawa, kawai abin da yake alhinin wannan rashi da ka samu. Yasa aka nuna mana manyan manyan lada da za a samu ga wanda ya je sallar gawa kuma ya raka ta. Kaga alheri ne babba. Wanda ya je aka yi sallah da shi za a ba shi kira, lada na kira, wato girman dutsen Uhudu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wanda ya je aka yi sallah za a ba shi ladan kamar girman dutsen Uhudu. Wanda ko bayan ya yi sallar kuma ya raka gawar ba, za a ba shi kira wani girman dutsen Uhudu sau biyu. Ya yi sallah kuma ya raka gawa, an je an binne ta da shi, ya yi duk abin da shari'a ta umarce shi, to wannan zai dawo Allah ya ba shi wannan lada na girman dutsen Uhudu sau biyu. Ya jama'a, ya za a yi mutum ya lalata wannan lada? Ka je ka yi abin da zai dama makabarta, kana cin za ka dace wannan lada? Ka je babu alheri a tare da kai, babu wa'azin da ka tasirantu da shi. Wanda wa'azi ka ɗauka a makabarta? Me ka dawo da shi na tsoron Allah? Me ka dawo da shi na shiga taitayinka da gyara ayyukanka?
Abin da ka da shi. Saboda haka ya za a ce za a baka kira ko a baka kira ɗani? Saboda haka ya jama'a, dole mu kiyaye dokokin da aka wajabta mana, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta mana, ya ɗora mana. Wannan wato dokoki da aka faɗa na ta'aziyya ga wanda aka yi masa rasuwa, ya mutu, ɗan uwansa ya mutu, ko babarsa ko mahaifiyarsa, ba mahaifinsa ko ɗansa ko wani nasa ƙani ko yaya ya rasu, ka je kai masa ta'aziyya. Idan ka samu dama ka je inda yake, baka samu ba, ko ta hanyar waya ma malamai suka ce kai masa waya ma, kai masa ta'aziyya ta yi. A inda aka binne shi kai masa ta'aziyya nan kabarin, a nan ma ya wadata. Ba ta sa ka sai ka ƙara biyo shi gida kuma ka ƙara masa ba, domin ita ta'aziyya ai ba buki ba ne, ba buki ba ne ya jama'a. Wasu na ɗaukar abu kamar buki, ba buki ba ne ba, abu ne na alheri wanda ake so wanda wannan alherin ya same shi, kai ma ka je ka jajanta masa, ka hakurkurtar da shi, saboda musiba ce mutuwa, musiba ce mutuwa, babbar musiba ce. Yanzu kwanan nan wani bawan Allah ɗan sai rasu, ɗan shekara 18, shekaran jiya da muka je za mu masa ta'aziyya, wallahi gashi saboda rikicewa da yayi ta rasuwa, mutane suna zuwa suna rigai da shi, suna ba shi hannu, amma baya ganin su. Me yasa baya ganin su? Saboda abin da yake ciki, abin da ya rikita shi na wannan rasuwa, na wannan musiba. Ashe kaga kenan idan musibar mutuwa ta samu mutum, ashe yakan rasa hankali, yakan rasa kwantarwa, musamman wanda ya mutu naka ne na kusa da kai. Shi yasa Annabi alaihi wasallam ya ce da mutane, ku yi abinci ku kai gidan Ja'far. Idan kun yi abinci kun kai gidan Ja'far za ku samu lada, domin Ja'far iyalinsa abin da shigantar da su ya same su. To ya jama'a, idan muka samu mu je mu tare a gidan mutuwa mu riƙa cin abinci, haramun ne a taɓa wato kayan magada, don wannan abin da aka bari gaba na magada ne. Shi za a riƙa dafa muku abinci ana fito muku da shi kuna ci, ko kuma a riƙa bi ana neman taimako a ce da Allah ku taimaka, za mu ciyar da masu zaman makoki a waje. A ji a neman taimako a riƙa ci, fito da abinci da gidan mamaci. Da wace musibar za su fi kenan? Da musibar mutuwa ko da musibar ciyar da mutane abinci? Saboda haka haramun ne a riƙa ɗauko abincin magada ana dafa mutane suna ci, haramun ne. Ya halatta. Ba inda aka ce inda aka mutu su riƙa ɗauko abinci suna fito da shi. Annabi ce ai abinci a kai musu. Mutane kuma suna tarewa suna cin abinci. Suna da ba umarce mu da wannan ba. Ko ba wajen dandalin hira ba ne. Da ka je kai hira, wallahi gwara ka je ka ci asiyar ka tashi ka tafiyar ka. Ba daidai ba ne mutane su mai da wajen zaman makoki wajen hira, wajen zancen duniya. Waje ne na alheri, waje ne na taya wanda aka yi masa mutuwar nan a je a ba shi haƙuri, a hakurkurtar shi da musibar ta same shi, a nuna masa ko kowa wannan abin yana kansa. Saboda ba wajen hira ba ne. Yasa malamai da yawa suka hana wannan zaman, cewa kawai in mutum an ji an kome shi kenan an dawo, ko ya tafi wajen harkokinsa. Wanda suka yi magana cewa za a iya zama, cewa in ya zama cewa wani babban mutum ne mai jama'a za a zo har daga nesa, to wasu da kafafa aka yi sauƙin cewa to a iya zama wanda zo daga nesa za su yi ta'aziyya, sai a zo a saurare su su yi ta'aziyyar a sauƙaƙa musu. To wannan sauƙin ne wasu da cikin malamai suka kalla suka ce a iya sauƙaƙa saboda wannan azama. Amma ba haka zan ba shi da wani amfani. Duk da inda kake kawai kai bar addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya cika su shike. Idan an zo a binne shi, mai masa addu'a a kabarinsa. Shi ma nan wajen kaga mai yankon a samu ai wa'azi, a wa'azantar da mutane, sai kuma a samu wani mutum kuma ya ta umartar mutane karance-karance. Wa ya saka? Ka ce mutane suka ce kulhu wallahu 11, alam na sharaha guda kaza, alam tara kaifa alaqad ja'akum. Duk wannan ai ka sani wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Duk wannan abin da ya aikata din shi ne zai same shi, amma kawai nan karance karance da kake ba zai je maka bari ba, wala ba zai je maka bari ba. Abin da ya aikata shi zai amfane shi. Saboda kan kana nufin wannan karatun ya samu ladan wannan karatun, ba zai samu ladan karatun ba shi. Amma ka nema magafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka iya tsayawa gaban wanda ya mutu, ka tsaya kai masa addu'a har kamar yadda za a yanka raƙumi ko a soke raƙumi a raba namansa, mutum zai tsaya ya masa ya addu'a ga wanda ya mutu. Kai kaɗai, wani yana addu'a, wani yana yi, wani yana, kowa ya masa addu'a. Kar wani ya ce
A karanta kaza, a karanta kaza, ba umarce ka ba. Ni in yi addu'a, kai kai addu'a, kowa ya yi addu'a sa. Akalla ka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu. In ka iya doguwa kai doguwa, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa jazihi bil ihsani ihsanan wa bis sayyi'ati 'afwan wa ghufranan. In ka iya wannan duk kai wannan. In kai masa wannan, alhamdulillah, sai ka tafi ka. Kowa ya tasa, mahaifi yayi, ƙani yayi, yaya yayi, aboki shi ma wanda abokin sa shi ma yayi abokin sa addu'a. Shikenan. In an gama shikenan, kuma ya kama gaban sa. Wanda zai zo daga nesa zai zo ya ta'aziyya, ya zo ya samu wanda aka yi mara wannan rasu ya masa ta'aziyya, shikenan. Ko a shagonka ya je ya maka ta'aziyya, ta yi. A bakin hanyar ku haɗu, ta yi. A kasuwar ku haɗu, ya ma ta'aziyya, ta yi. Shikenan. Amma yadda muke aikata ta'aziyya a yanzu jama'a, an maida abu ya zama biki, sai an yi hayar manya-manyan rumfuna, sai an je an so buhun shinkafa, sai an so kayan miya, an zo abu ya koma biki ne kawai. Saboda haka dole sai ya ci bashi dan bashi da hali. Dan haka musiba ta karu, ga musibar rashi, ga musibar ciyar da mutane. Kaga bidiyoyin da ake nisan mu da su, ashe kenan mu muke ƙara ƙaro su da kanmu, muke ƙara wahalar da kanmu abin da ba lada, Allah ba zai karɓa ba, ba zai baka lada ba, bal ma kuma Allah zai iya yin azaba kan wannan. Saboda haka mu nisance su don mu hutar da kanmu. Na farko dai ka hutar da kanka, kuma ka yi abin da Allah yake so da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi abin da suke so, abin da suka umarce ka. Wai kifa inda amrihi wa nahyi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi daga abin da aka hana shi, shi kenan sai ya huta. Amma ba daidai ba ne mu rinka kirkire kirkire. Gashi yanzu aka gama wannan, yanzu ka je ƙauyuka ka gani. Da an gama wannan zaman, akwai sadaka uku, akwai sadaka bakwai, akwai sadaka 40, akwai sadaka shekara fida'u. Duk wannan tana nan ana yi. Sadakar uku ɗin nan shi ba wasu kuɗi ne za a kashe. A zo a ce za a yi sadaka ga wanda ya mutu, za a yi masa sadaka. A zo a samu malamai na ƙauye, za a zo su zauna. Zama cewa wato su kuma a nan suke ci. To wani malami a ƙauye an ce an gata malam, wannan sadakar uku nan da ake an gata malam akwai hujja ne a kai? Ya ce to gaskiya dai babu wata hujja a kai. To an gata malam, me yasa ake ta kuma da sunan addini? Ya ce to ai ka sa nan muke dan samu muke dan kama. To kada ku ne shi hujja ke a nan suke samu suke dan kama, an sadaka uku ba, sadaka uku ba a dawo. Nan ba ya dan ƙara kama. A gani haka zai dan tattara ya samu abin da zai ci. Kaga kenan ashe malaman ne ba a kulawa da su. Akwai sakacin mutane ke. Malami ya zauna yana karantar da mutane amma ba a kula da shi. To ya za ka ba zai kullo da hanyar cuwa-cuwa ba? Cuwa-cuwa ce. Wallahi sadaka uku cuwa-cuwa ce, babu ita addini. Sadakar bakwai cuwa-cuwa ce, babu ita. Sadakar 40 cuwa-cuwa ce, babu ita. Sadaka fidawu da ake a shekara, babu ita. Su malaman gani ka tambaye za su gaya maka babu ita. Da taron suna da ake yi, inda mutane zuwa ta sa sun daina taron suna. In koma yi a masallaci. Ya zo sai ka samu liman, sai a kama ɗan kullun dabino da abin a ci an ba haihuwa. To ka je ka yi a ƙofar gida mana, da a ƙofar gida ake. To yanzu mutanen mu ya ta sa sun daina a ƙofar gida sun dawo yi a masallaci. To shi taron suna a ina aka samu shi? To har yanzu akwai wanda suna yi. Malaman suka ce ba inda za su kama ne, a nan suke kama. To babu shi a addini. Sadakar uku bid'a ce. Sadakar bakwai bid'a ce. Sadakar 40 babu ita a addini. Ta shekara da ake yi ita babu ita. Saboda haka mu tsaya inda shari'a ta tsaye da mu, mu yi addu'a ga ɗan uwanmu wanda ya mutu, wallahi abin da yake buƙata shi ne addu'a. Ba wanda yake buƙata wannan addu'a. Mu musu addu'a, addu'a za ta yi amfani, addu'a za ta yi tasiri, addu'a za ta yi amfani, za ta je masa a kabarinsa, a nema masa gafarar Allah. In an yi wannan, to tana da tasiri wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi addu'a ga wanda ya mutu, amma babu inda aka ce ya yi umarni a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza, babu wannan. Sai dai wa'azi, wa'azantar da mutane, kuma ya umarci mutane kowa ya masa addu'a. Wannan shi ne abin da aka umarce mu. In mun yi wannan, to insha Allah za ga Allah ya amsa abin da muka yi. In muka je ta'aziyya din a gida za mu yi, ita ma mu yi ta'aziyya din, shikenan mu tashi mu tafi. Zama da ake da hira da ake yi, wannan duk ya saba shari'a. Tattaunawa da ake ta Duniya da siyasa da ake yi a gidan mutuwa ya saba shari'a. An ɗauke mutane akan abin da ya kamata su samu na tasirin mutuwa da wa'azantuwa da mutuwa, an ɗauke musu. A makabarta wallahi za a ga mutum yana dariya. Ina tasirin to? A ina ne mutum zai wa'azantu? In dai mutum bai wa'azantu a kabari ba, ana binne ɗan uwansa yana kallo, ana jera masa tukwane, ana sa masa ana bayarwa, amma yana dariya. Ko ya koma gefe ya ɗauki waya, yana cewa ba komai, ka jira ɗan da zan zo zan same ka. Yana ƙulla wani abu na duniya. Ya kamata ya wa'azantu. Ya kamata mu wa'azantu ƴan uwa. In za ka shiga kabari, akwai wani cikin nan cikin abokanmu nan, daga cikin abin da daga ne yana yin na ladabi, in zai shiga makabarta sai ya ci takalminsa. Har a je a fito ba zai sa takalmin ba. Me dalili? Saboda wa'azantuwa. Da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da haka ne. Cewa idan an zo ku hankali, wannan cikin kuna ƴan uwanku ne, kar ku rinka taka su. In kana tafiya fagan fagan fagan, ku daina tafiya fagan fagan. Duk ƙasa da kuke ganin cikin kuna ƴan uwanku ne. Ƴan uwanku ne da aka binne shekaru da suka wuce, yadda kuma za a zo a binne ku kuma zo ana tafiya akan kwatara. Sai ka tafiya fagan fagan babu a ladabi a ciki, babu tafiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, wannan ba tafiya ce ta mu'minai ba. Da Allah yake magana ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan, ai kaga suna tafiya haunan a sannu cikin nutsuwa. Haka suke tafiya, ita ce tafiya ta masu imani. Sai da ka yi shiga makabarta sai cire takalmi, har ya je fito. Wasu suka ce abubuwa za mu cire takalmi ba, saboda akwai kaya, za ka iya taka kaya. Saboda haka akwai kaya sai ka sa takalmi. Wanda kuma ya ga cewa zai iya cire, ya cire din, shi ma dai ladabi ne, yana cikin ladabi. Wanda ya cire mai yiwuwa ne kai ya fi ka samun lada saboda abin da ya nuna na tausaya. Kai ma kuma idan kai abin da yake mai kyau, kai ma za ka samu lada akan abin da kai. Wannan shi ne abubuwan da aka umarce mu. Saboda haka ya jama'a, mu kiyaye dokoki wajen zaman ta'aziyya da muke yi dan Allah. Mu daina zama wajen ta'aziyya mu mai da shi wajen hira, wajen tamore, wajen zantukan duniya da zantukan siyasa. Wannan ba daidai ba ne. Idan muka yi haka, wallahi Allah zai zarge mu akan abin da muka yi. Ihu da kuka ga wanda ya mutu, an hana mu wannan, haramun ne. Niyaha, daga murya ga wanda ya mutu. Nabi sallallahu alaihi wasallam an ga yana zuba da hawaye. Lokacin da aka zo, ɗaya daga cikin ƴaƴansa mata ta ce masa a gaya wa Annabi alaihi salam ɗan tawa da ya rasu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a daga inda yake, ce Allah ya masa gafara, Allah ya ci kansa. Yace inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha. Yace lalle inna lillahi ma a'ta, na Allah ne abin da ya bayar, wa lahu ma akhadha, kuma abin da ya karɓa din dama nasa ne. Saboda haka wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib, aw kama qala alayhi salam. Annabi alayhi salam yayi wannan addu'a, ya ce su yi haƙuri, su nemi lada wajen Allah, kasi maganganu munana. Sai ta ce masa tana so annabi da ya zo, tana roƙon ya zo da kansa. Annabi alayhi salam ya tashi tafi tare da rikin wasu sahabbai, su Mu'az bin Jabal, su Ubay bin Ka'ab, su Sa'ad bin Zaid bin Haritha, suka raka shi da wasu sahabbai. Suna zuwa, annabi alayhi salam aka ɗauko wannan yaro. Annabi alayhi salam ya kalle shi ga yaro, sai ya ga annabi alayhi salam yana zubar da hawaye. Sai Mu'az bin Jabal ya tambayi annabi alayhi salam, yake cewa ma haza ya Rasulullah? Yace me wannan ya Rasulullah? Saboda ya ji annabi alayhi salam ya hana kuka, sai kuma gashi yana me? Yana zubar da hawaye. Annabi ya ce wannan rahama ce, wannan rahama ce. Lalle ita idaniya tana zubar da hawaye, zuciya tana sosuwa, tana tabuwa, tana kaduwa daga abin da ya same ta, sannan shi kuma ido yana zubar da hawaye. Saboda haka idan idon ya zubar da hawaye, wannan rahama ce, wannan babu komai. Ma'ana kenan mutum yana iya zubar da hawaye, amma ba ƙaƙaji ba, ba kuka ba, ba wayo Allah ba, ba na shiga uku na lalace ba. Wannan duk wannan kira ne irin da jahiliya. Su akwai da haya ma suke ɗaukowa na masu kuka, wanda su suna zaune kawai ba su da aiki sai dai me a ɗauko su haya. An yi mutuwa, ku zo ku yi mana ƙaƙaji, ku yi mana kuka, wani ya rasu. Su zo da kuma gida su dinga kuka da a sanar da mutane cewa to an yi rasuwa gidan wani. To kaga duk wannan an rushe shi, babu shi a addini. Wannan duk an hana wani. Amma an ga mutum ya zubar da hawaye, wannan babu komai. Abinda zuciya ne take damuwa, take sosuwa, shine kuma sai a ga idaniyar tuku tana zubar da hawaye, tana kamar yadda hawaye. Wannan akwai wannan. Saboda haka babu laifi cikin wannan. Dan haka lallai ƴan uwa, mu kiyaye waɗannan dokoki, sai yayin da aka tsaye da mu muka yi haka, insha Allah mun yi abin da shari'a ta umarce mu kai. Allah ka ba mu ka mana rahama, Ya mana jin kai, ka sa mu cika da imani. Wanda suka rasu musulmi, Allah ya gafarta musu, Allah ya yi musu. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.